أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a inda za mu ci gaba da darasinmu a cikin tarihin magabata. Darasin da ya gabata mun ji labari yadda Salman al-Farisi ya fara je wato zuwa wurin neman gaskiya. Mun ji yadda dai aka wato ɗaura Salman al-Farisi a gidansu, wato saboda ya yi wata tahiya ya fara gano alamun akwai wani addini da ake a bayan ƙasa wanda ya saba ma irin bautar da iyayen shi da kakannin shi suke yi. Wato dai Salman al-Farisi da ya samu ya hito, ya je ya tambayi wa'annan mutane da ya ga suna bauta a cikin coci, wanda suka nuna mishi cewa ya tahi a ƙasar wato Sham, yanki irin na Siriya da sauransu. Ya je ƙasar Sham ya samu wato can ne adda masu ilimi masu riko da addini. Da haka Salman ya tafi zuwa ƙasar Sham, aka haɗa shi da wani mai gida ko wani wato mai malami daga cikin malaman Kirista. Sai kasance wannan mutumin ba mutumin kirki ba ne. Sai ba mutuwar shi, Salman ya gwada mutane irin cutar da yake da zalunci da yake a cikin al'ummar shi. Za a ba shi dukiya da sunan ya ba talaka, sai ya can ya hana mu kowa. Bayan ya mutu, Salman ya gwada mutanen gari ga irin dukiyar da mutum yake tara, baya taimaka ma kowa da ita. Sai mutanen gari suka naɗa wani a madadin wancan da ya mutu, suka sake aza shi a wannan dukiya akan ya tallafa ma talakawa. Salman ya ce to wannan shine na wato mutum nagari wanda ya haɗu da shi na biyu, wato daga cikin masu bauta a cikin malaman Kirista. Sai zan ya samu mutumin kirki wanda yake mutumin arziki ne. To shi ma dai ya zama tsawon lokaci tare da shi har zuwa lokacin da ya rasu. Salman ya tambaye shi nuna mishi wani kuma wanda za shi je ya zamna a wurin shi. Haka dai Salman ya ci gaba da tahiya, wannan mutum ya nuna mishi wani mutum na daban, wato ya je ya zauna tare da shi. To yau abin da za mu tashi a darasin mu kenan insha Allah. To da haka sai malam yake cewa, wato haka dai malam yake ce ma ɗaliban shi wato a wannan majalisi, ya ce ya kuɗiya na haka dai Salman al-Farisi ya ɗauki shekaru, ya ɗauki lokaci mai tsawo, wato yana ƙoƙarin ya gano inda addinin gaskiya shike. Ya tashi daga wannan mai ibada ko kuma malami daga cikin malaman Kirista ya koma zuwa wannan, ya tashi daga wannan ya koma wancan, haka dai in wannan ya rasu ya koma ga wannan. To yanzu a ƙarshe sai aka wato ya je yana neman inda zai samu gaskiya da kuma addini na gaskiya. Da haka duk wa'ancan malamai da ya ma hidima da kyautata musu, to wasu wato na farkonsu ya gamu da mara wato mutumin da ba mutumin ƙwarai ba, na biyu ya samu mutumin ƙwarai wanda ya nuna shi akan mutum na uku, ya ce ta zuwa gare shi. To shine malam yake cewa wato wannan wato bincike da Salman al-Farisi ya kasance yana yi na nemo ya gano addinin gaskiya ya sha wahala, amma kuma har yanzu bai cimma wato inda yake so ba. To a ƙarshe dai wato a wannan hidima da yake ma wa'annan malamai na Kiristoci, yana ɗan samun kuɗin shiga da ɗan abin da yake buƙatun shi. Malam ya ce a dalilin wannan, ta hanyar wannan hidima da yake musu, yana samun 'yan kuɗi, sai ya samu ɗan abin da ya sai dabbobi da shi. A wannan tahiya sai dabbobi suka ci, ya sai wato shanu da kuma wato dabbobi ƙanana kenan, kamar ka ce ya sai irin shanu kuma ya sai awaki ko tumaki misali. To malam ya ce haka dai lamari ya kasance, lokaci yana tahiya a a tashi, wato har dai Salman al-Farisi ya je ya haɗu da wani daga cikin malaman Kirista, wato ya zauna tare da shi, ya mishi hidima, ya mishi hidima tsawon lokaci har sai da mutuwa ta zo ma wannan malami na Kiristoci. Sai Salman al-Farisi ya nemi cewa ya mishi wasiya, ya faɗa mishi kuma yanzu wurin wa zai tafi. Da haka sai wannan malami ya ce mishi wato yake ce mishi, ya kai ɗana, ni dai a halin yanzu ban san wani mutum da ya rage a bayan ƙasa ba wanda yake da wani sani akan ilimin Kirista, akan ilimin wato Kiristanci, wanda ya yi wanda nake a kai yanzu. Duk wanda ka sani sun riga sun mutu. Ka zama tare da wani na wuri kaza ya mutu, ka zo wurin wani na wuri kaza ka zama tare da shi ya mutu. Yanzu da yawan can gaba ɗaya su ne wanda suke tsara ta wanda nake ganin sun san addinin Kiristanci, malamai ne a cikin wato Kiristanci. Shi wannan na huɗu wanda Salman ya haɗu da shi, wato sai ke ko kuma na uku, sai ke ce mishi, to ni a yanzu ban san wani mutum wanda ya rage a bayan ƙasa wanda kuma zan ce maka ka tai wurin shi, shi ma yana da ilimi akan wato wannan addini na Kiristanci ba. Da haka sai ya ce to amma In har ka nace ka dage kana so ka san gaskiya, kana so ka gano inda lamarin gaskiya yake, addinin gaskiya, abu guda zan maka shine wato ka tafi zuwa ƙasar Hijaz. Ya ce mishi to abin da za ka yi daga yanzu, ka tashi ka yi tahiya daga nan zuwa ƙasar Hijaz. Ƙasar Hijaz ita ce kamar yankin Saudiya, duka wannan ana kiran shi Hijaz. To sai ce ka je a wannan yankin. Idan ka je, ya ce to wannan wurin akwai wani mutum da ya bayyana, wato ya bayyana a wannan yanki na Hijaz, wato irin a ce Saudiya, duk yanki irin na su Imarata da sauransu. To ya ce akwai wani mutum da ya bayyana a cikin wato yankin Saudiya, ka je a wajen shi. Sunan wannan mutumin wato ya ce an turo shi wato annabi ne, sunan shi Muhammad. Sai ga mai suna annabi Muhammad, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. Shi wannan malami na Kiristawa kenan, ka wani za a ce wato fasto kenan. Sai sanar da shi cewa yanzu akwai wani mutum da ya bayyana a ƙasar Hijaz, idan ka je sunan shi Muhammad alaihi salatu wassalam, da haka sai ka je wurin shi ka nemi wato samun addinin na gaskiya. Da haka sannan malam Farisi, sai wannan malam ya ce mishi to in ka zo wurin wannan mutumin to shine gaskiya da kanshi. Ka diba a gani daga bambancin malaman Kirista na da da na yanzu, wanda na yanzu suna bauta musu ga rashin sani, suna riƙo abin da ba ma wato ba su da ma ilimi a kanshi. Yanzu wa'anta a lokacin su addinin da suke yi shine addini a lokacin kamin shi annabi ya bayyana, da'awar shi ta bayyana. Da haka kiristanci ne suke, kuma suna shi musu ga gaskiyarsu, sannan kuma da ilimi suke abunsu, bi ma'ana sun karanta littattafansu suna aiki da su. Da haka wa'ancan da ya biyo a ta hanyar su, wato su a lokacin su musulunci bai riga bayyana ba, da haka addinin da suke shine kiristanci. To sai Salman wannan mutum ya ce mishi to yanzu an samu wani labari ya bayyana a yankin Hijaz cewa akwai wani mutum ya bayyana sunan shi Muhammad, wato tsira da aminci Allah tabbata gare shi. To sai wannan malami ya ce Musulman, idan ka je wurin wannan mutumin to shine ma gaskiya da kanshi. Ka gani, wato ba gaskiya kake nema ka gano ba, to in ka je wurin wannan mutumin da yake yankin Hijaz, kamar a ce irin Makka, wato a Saudiya, to da ka haɗu da wannan mutumin to kawai ka game da gaskiya, dan shine ma gaskiya da kanshi, ka kai ƙarshe wurin neman gaskiya. Da haka Salman al-Farisi, wannan mutum ya mai wasiya da cewa in ka zo ka bi shi to wannan shine gaskiya, ka bi shi kawai ka samu gaskiya da ka cimma wannan mutumin da ya bayyana a yankin Hijaz. Sai wannan malami ya ce ma Salman, ka bi shi, ka bi hanya ta domin gaskiya ce. Sai ya ce wato maganar shi ko da ta saba magana ta abubuwan da na karantar da kai a nan ya wato ilimin da na sanar da kai a matsayina na malami a cikin malaman Kirista. Sai ya ce mishi to ko da ka isko magana wannan mutumin ta saba mani abin da na sanar da kai, na ilmantar da kai a kai, to ya ce ka bi wancan mutumin da za ka isko a yankin Hijaz, wato saboda shi ne gaskiya da kanshi, da haka shi zai zo da addinin gaskiya kuma shi ne annabi na ƙarshen zamani. Wato an bayyana musu a cikin littattafansu cewa annabi zai bayyana, kuma ga inda zai bayyana, ga lokacin da zai bayyana. To wannan malami ya karanta wannan labari kuma yana sane da haka. Da haka ya ji wato kishan kishan cewa ai ga wani ya bayyana a yankin Hijaz, sunan shi Muhammad alaihi salatu wassalam, da haka ka je wurin ka bi shi, ka bi duk abin da umarce ka akai, domin shi ne ma gaskiya da kanshi. Da haka Salman ya tafi daga wancan wato yankin Sham, ya baro ya dawo yankin Hijaz, wato yanki irin na yankin Saudiya, domin ya haɗu da annabi, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. A lokacin annabi yana farkon wato da'awar shi kenan, ya fara bayyana, lamarin shi ya fara yaɗuwa a cikin ƙasashen duniya. To sai ga mishi wasu abubuwa guda uku, ya ce in ka zo ka haɗu da wannan mutumin da yake cikin yankin Hijaz, wato mu ce a Makka misali, ka haɗu da wannan mutumin to ka bi shi domin shi ne gaskiya ce. To ga alama da zaka gane lalle shi ne mutum ne wanda ya dace ka bi, shi ne kuma mai addinin gaskiya ce. Zan baka alamomi guda uku, in ka ga wannan alamomi tare da shi to kawai shi kenan ka cimma gaskiya. Ya ce alama ta farko shi ne wato shi wannan mutumin da zaka je wajen shi, an ba shi sadaka bai karɓa, bai cin sadaka. Duk abin da aka ce wannan sadaka ce to ba amsa, in ya ma abar sai dai ba wasu, shi bai cin sadaka, shi da mutanen gidan shi ba su cin sadaka. Alama ta farko. Alama ta biyu sai ce to amma yana karɓar kyauta. Kyauta in ka bashi abu kyauta yana karɓa, mutanen gidan suna karɓa, amma sadaka shi da mutanen gidan shi ba sa ci. Akwai bambanci tsakanin sadaka da kyauta. Sadaka abu ne na wanda ake kawar zakka yanzu misali, kaga ita ce, amma yanzu kyauta ka ɗauki abu ka ba wani a matsayin kyauta, wannan daban. To abu na uku a gurguje shine alama ta uku, ya ce in ka zo a saman ka faɗa shi, a bayan ka faɗa shi, zaka ga yana da wani tambo. To wannan shine tambo na khatamun nubuwa, wato alama ta cikon shine annabi ƙarshen zamani. Insha Allah a darasi na gaba za mu ji sauran.